Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da malaman addinin Musulunci suke ci gaba da ba da hujjoji da yake nuna ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, duba da mummunar aƙidar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito da ita na cewa ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga an samu wasu daga cikin malamai suna ci gaba da bawa Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya da goyon bayan na wannan kalma da ya fito ya faɗa, wanda ta kai ga Dr. Idris Dutsen Tanshi har yanzu yana gidan gyaran hali sakamakon wannan mummunar magana da ya faɗa ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga a wannan lokaci an sami hatta kai ga Alƙasim Hotoro ta dalilin wannan maganar da jin zafin abin da ya faru da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya gaggaya wa Professor Ibrahim Ahmad da Makari ga magana wacce bata tace ba. Wannan ya sa malamai daban-daban, musamman matasan malamai, malaman nan na ɗariƙa sun fito sun ci gaba da warware gaba ɗaya wannan mummunar aƙidar ta Dr. Idris Dutsen Tanshi da ragowar malaman da suke goya masa baya na neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda suke ci gaba da bawa al'ummar musulmi hujjoji da yake nuna lallai ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu a yanzu za mu sada ku da ɗaya daga cikin matasan gwarazan malaman nan, wato a Sheikh Muhammad Auwal Zaki Jos, inda zai ci gaba da kawo hujjojin da ya fara kawowa tun a baya game da neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don ci gaba da jin wannan hujjoji da za a ji daga bakin malam a cikin Alƙur'ani da hadisi. A yi sauraro da kallo lafiya.
للمتقين، والصلاة والسلام على من بأو الشهود رسالة العلي سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله عن برزخ المختوم الحاتم الخاتم ممد الكون أبو العباس الشيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيلة صاحب الشريعة ولكت غوث الأغواس نبراس القلوب أبو إسحاق باي برهمانياس، ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاج الشيخ الأعظم الذي بارك الله في كاكن فايدة الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، القائل: أزر رسول الله إن كسرت في وصفي فإن جمال كلين يوسف. Amma badu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mika godiya zuwa ga halaran Allah tabaraka ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda a cikin ikonsa da yaddansa da ganin damansa da ƙadartawansa ya ƙadare muna raye a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 19 ko 20 ga watan Zulhajji ko? 19 ga watan Zulhajji, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi 1444, ya daidai da a 7 ga watan Julai 2023 miladiya. Allah ya saka alkhairi. Alhamdulillahi, muna cikin karatu abin da ya shafi janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sunan karatunmu yau shine zaman mu na huɗu. Sunan karatunmu shine taimakon Annabi Muhammadu, taimakon Sayyidina Rasulullahi. A karatunmu baya mun yi magana wa'inda suka nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabanin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zahiri, ido da ido, a jiki, alimul ajsadi, a kafin ya zo kenan. To manzon Allah sallallahu bayan ya zo duniya, duniya ta tabbatar da cewa An nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rasulu hasbi Allah. Sai da kun buga generator ai ko? Ya rasulullahi. To haska mana kawai mu yi haka saboda social media. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a zo a ɗauko mun laptop a shago. Ina waye a nan kusa? Na malamin sarki. Ai ya zo ya ɗauko laptop kawai, fitila ba zai ba. Yawwa to. Ina malam yake? Malam Mansur. Wai a ƙarƙashin wannan gurin sa tibin nan akwai laptop a wurin, isauri kafin ruwa ya yawa. Laptop ɗina yana nan ƙarƙashin wannan abin. Laptop. A ɗauko ya dai haska abin. A buɗe. A ƙarƙashin a wannan ɗan teburin. Step na farko za ga laptop ɗin. Alhamdulillahi, mun ji duka wa'annan. Mun ji yadda sahabbai suka riƙe sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dan su amfana, kuma sahabbai sun amfana da annabi. Afwan, a rance ba sahabbai ba, Yahudawa masu bautan gunki sun amfana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sun amfana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dalili shine Qur'ani ya gaya mana, wa kanu min qablu yastaftuna allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Sai Allah ya ce fala'anatullahi alal kafirin. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai Yahuda masu bautan gunki sun nemi taimakon manzon Allah. Yahudawa fa arna kafirai masu bautan gumaka suka nemi taimakon Allah da manzon Allah, suka nemi Allah taimake su dan annabi Muhammadu, kuma Allah ya taimake su. Saboda me? Saboda annabi sallama a wurin Allah ya isa, ya cika, kuma ya kai, kuma shi ake yi dan shi. Hadisin Abdullahi bin Abbasin yana cewa Yahudawan Khaibara suna faɗa da mutanen Gadafana, ko wanda mun karanta wannan satin da ya wuce, ko sati biyu da ya wuce, ko a satin da ya wuce ma, kamar ina nan a nan garin, saboda satin da ya wuce ne a yake suke cewa inna nas'aluka bi haqqi nabiyil ummi allazi wa'adtana an tukhrijahu lana fi akhir zamani. Allah, muna roƙonka dan albarkan annabin nan al'ummi wanda baya rubutu baya karatu saboda isuwa ba gajiyawa ba, sallallahu alaihi wa sallama, tansurna alaihim, ka taimake mu akan mutanen Gadafana. Kuma suka samu nasara. A tansurna alaihim. Qala fakanu iza taqaw da'u bi hadha du'a fa hazamu Gadafana. Idan Yahudawa suka sha wahala, suka ji tsoron za su Yahudawa mutanen Gadafana da su yaƙe su, sai su nemi taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya taimake su, sai su yi nasara akan Yahudawan Khaibara. Saboda me? Saboda kama kafa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka nemi taimako kuma sun samu. Wannan shine abin da muka karanta ya gabata. Maulana yake cewa qultu, Maulana Shehu yake cewa yafi lil aqil, ya ce wannan ya ishi mai hankali, almuhibbu sharf sayyidina Muhammad sallallahu wanda yake son girma da ɗaukakan annabi Muhammad sallallahu, wai bai gani ba ne? Ba na kama ya dawo ba? A wanda yake son ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya wadatu da wannan, an yatma'inna bi hadhihi hujja, Ya samu nutsuwa da wannan hujja, saboda hujjan daga Qur'ani aka ciro ta. Qur'ani wanda la yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, babu wani abu wanda ba daidai ba ko ba gaskiya ba wanda zai zo a wa Qur'ani. Babu wani abu na rashin gaskiya da zai zo cikin Qur'ani wanda ba haka ba ne. Bai dawo ba ne? Bai dawo ba ne? Ai bai dawo ba? Allah ya biya. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ya ishe ka ka yadda da wannan. In mutum ya ce bai yadda ba, kusan ya fita a musulunci ne, ya fita a musulunci ne gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu. At-tawassul bin nabi sallama fi hayati, tawassul da manzon sallama a rayuwarsa, ma'ana annabi sallama yana raye yayi an yi tawassuli da shi, kuma shi ya koyar da ba da za a yi tawassulin. An Uthman bin Hunayf Hanif, daga Usman bin Hanif Allah ya kara masa yadda, qala ya ce anna rajulan darir al-basar ata nabi sallama fa qala ud'u Allah an yu'afiyani. Wani makaho ya zo wurin manzon Allah yana ciwon ido baya gani, makaho ne. Da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka roƙa mun Allah ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, ka roƙa mun Allah in gani, a ma'ana Allah ya warkar da ni ya gani. Ɗauko mana fitilan can sama, ɗauko fitilan can insha Allah. Yawwa, a'a haka ne, eh a'a can ɗin ne, yawwa. A yake cewa faƙala ya ce udu Allah an yu'afiyani, ka roƙa mun Allah ya warkar da ni. Ƙala ya ce in shi ita da autulaka. Manzon sallama ya ce masa in ka ga dama maka addu'a, wa in shi ta akhartu zalika fa khairun, idan ka ga dama ka bari ka zauna da makantan naka ya fi maka alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya masa haka. Faƙala ud'u, sai mutum ya ce ni ya rasu sallama a roƙa mun Allah kawai in warke, ba wani magana in zauna da makanta, kawai in gani ni ma. Fa amarahu an yatawadda fa yusina wudu'ahu fa yusalli rak'atayn wa yad'u bi hadha ad-du'a. Sai manzo Allah sallallahu ya mashi umarni da yayi alwala, ya kyautata alwalarsa, sai yayi sallah nafila raka'a biyu, wa yad'u bi hadha ad-du'a. Bayan yayi alwala yayi sallan, to yayi addu'a da wannan kalan sigar wannan addu'an. Ma'ana shine ‘yan ƙungiya suna cewa wai ai tawassuli ne da aikin nasa da wannan sallan da yayi da kuma a ɗan gyara laptop ɗin. Aha. Sake kawai, sake. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce ka kyautata alwalar taka. Idan ka kyautata alwalan, sai ka yi sallah nafila raka'a biyu, in ji manzan Allah. Kana idan da sallah nafila raka'a biyu, wa yad'u bi hadha du'a, sai ka yi addu'a da kalan wannan addu'ar, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A nan yana da buƙatuwan lallai mutum ya san fiqhun hadisi. Ina sha ina faɗan irin wannan magana cewa idan ba karatun ba ne, Hausa suna cewa ba girin girin ba me ta yi mai, na gode maka, ba girin girin ba ta yi mai. Man shine ka san lubbun lubbin cikin hadisi, ma'ana asalin ƙwayan karantar da abin da ke cikin hadisi, ba karatun ba ne, fahimtar karatu ne. Sai ka ji 'yan ƙungiya suna cewa wai ai albarkacin wannan sallan ne shi yasa Allah ya buɗe idon.
To kai ma ka je ka sa wani ya yi sallah mana, idan shi ya buɗe, ko ba ka ba ne? Ai idan in wannan nafilan ne dan aiki, wai ana tawassuli da aiki amma ba a tawassuli da manzala sallama. Wannan tantagaryen tsagwaron jahilci ne da kidahumanci da rashin gane addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wato Annabi wato ya ba shi ƙofa ne na shiga gurin, amma mabuɗin shine sai an kama kafa da manzon Allah. Ka gane abin da kyau. Ya ce fa'amarahu an ya tawadda'a, sai ya umarce shi ya yi alwala. Ka gane ba a zuwa gaban manzon Allah sai da tsarki, ba a zuwa gaban Allah sai da tsarki. Inna la tayyibun la yuqbalu illa tayyiban. Ko Allah mai tsarki ne, baya karɓa abu sai mai tsarki, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inna la yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin, in ji Qur'ani. Ko Allah na son masu bana son masu tsarki. To ashe ana buƙatar tsarki. Kaga dalilin tsarki na farko kenan. Na biyu shine sai ya ce a faisalli raka'atayn, yayi sallar nafila raka'a biyu. Wannan sallar me ma'anansa? Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah na ganawa da Ubangiji ne. To in ka gana da Allah, ba in ka gama ganawan zaka nemi buƙata ba? To ai ka gama. Wannan ana kiransa foundation ne, foundation ne na shiga fadar Allah, shine manzon Allah. Sai Annabi ya ce waye da ubi haza du'a, sai yayi kalar wannan addu'ar. Wacce ce addu'an? Sai Annabi sallama ya ce ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadun nabiyyur rahmati ya Muhammadu. Ka ji abin da kyau, ko baka san larabci ba ya kamata ka gane wannan. In ga fi kowa rashin gane larabci, wallahi ya kamata ka gane wannan. Ya ce Allahumma, ya Allah, zan fassara harafi harafi, kalma kalma, saboda liya halaka man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyina. Wanda zai shirya ya shirya da hujja, wanda zai halaka ya bata ya bata da hujja, ya san ƙarya yake, ba Annabi Muhammad yake bi ba, ba addinin Allah yake ba, yana addinin son zuciya ne, addinin ra'ayinsa. To kuma duk mutum da zai addinin ra'ayi, to ya sauka daga na Annabi Muhammad. Saboda na faɗa ɗazu cewa Annabi ake bi ba Allah ba. Ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum anhu fantahu. Wa ake bi? Manzon Allah. Qur'ani ya ce kulin kuntum tuhibbuna la fattabi'uni bikumullahu. Wa ake bi? Annabi Muhammadu. Qur'ani ya ce wa in tudi'uhu tatadu, in kuka bi shi za ku shirya. Wa ake bi? Allah ko manzon Allah? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani ya ce wa mai di'u rasula faqad ada Allah, duk wanda ya bi Annabi Muhammadu ya bi Allah. Da Allah wa Allah yake nuna maka? Tallan Annabi Muhammadu Allah yake maka, tallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tallan manzon Allah Allah yake yi. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi ya ce masa Allahumma, ka ce Allahumma inni as'aluka, Allah ni makahu ina roƙonka, wa atawajjahu ilaika, ina fuskanta zuwa gare ka, binabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, da annabinka mai suna Annabi Muhammadu. Ka ji ba, Annabi ne koyar da addu'an, ko makahon yayi wannan addu'an, sai ya ce nabiyur rahmati, annabin rahama. Annabi Muhammadu annabi mene? Ban ji ba. Annabin rahama. To wanda ya ce baya neman taimakon manzan Allah sallama, Annabi menene masa? Azaba. Azaba masa ne, ko ba ka ba ne? Yes, baya buƙatar rahama, saboda haka Annabi ya zama masa azaba. Saboda duk wanda bai bi Annabi ba, ko ai Annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna illa man aba, duka al'umma na shiga aljanna sai wanda yaki. Sai sahabbai suka ce wakila man ya aba ya Rasulullah, wa zai ki shiga aljanna? Yace man adani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya bi zan shiga aljanna, wanda ya saba mini ya ki shiga aljanna. Da Allah wanda ya ce Annabi ba rahama ba ne a gare shi, shi Annabi me masa kenan? Azaba, saboda bai bi shi ba. Qur'ani ya karyata ma atakum rasul fakhuzu wa ma nahakum fantahu. Allah ya ce abi manzon Allah sallama, Annabi kuma ya zama rahama a gare ka. Sa'annan inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila bi izni wa sirajan munira. Manzon Allah ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan manzon sallama ya ce ka ce nabiyir rahamati, annabin rahama, ya Muhammadu. Ga inda abun yake. Annabi ya ce ka ce ya Muhammadu, ba ya Allahu ba. Ka ji da kyau, wallahi mutum ya ji da kyau, in ya ki wallahi ta ɗon, wallahi tallahi ta ɗon. Na rantse da Allah mutum sai ya faɗa wutar jahannama. Annabi ya ce ya Muhammadu, ka ce ya Muhammadu.
Bai ce ya Allahu ba, inni atawajjahu bika ila rabbika, ni ina fuskantar da kai zuwa ga Ubangiji. La ilaha illallah. Zuwa ga Ubangijinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fi hajati, a cikin wannan buƙatar tawa, hazihi wannan, fataqdili, Allah ka karɓa mun, fataqdili, ka karɓa mun, Allahumma shafihu fiya, Allah ya warkar da shi a ciki, Allah ya warkar da shi a wannan makaranta. Usman bin Hunaif ya ce wallahi makawon bai tashi a wurin ba sai ga idan shi ya watsake. Shi Alfaza zai yana cewa atubsiru am gadda basira ta kalkaza gaza saja ya Rasulullahi Ahmadu fauka za wa iza shi aminul amru lam yana an iza wa mannun wala mannun wa safun wala atbu. Sallallahu annabi ne kadai zai ma kyauta ka dawo gobe ya baka, jibi ya ba, kullum kullum ya baka, ba gori kuma ba rowa. Amma wallahi kowa ya kaje yau gobe kaje jibi zai ce kai mun gaji, a ce mashi bana nan, eh, a ce mashi ina bacci ko bana nan, Alhaji baya nan ya tafi office, yana nan. Amma manzo Allah sallama ce kai manzo sallama da ya ba wani ya taimaki wani. Abu Sufyan ya ce duk duniya ba wanda na ki sama da annabi Muhammadu, amma da annabi ya mun kyauta ya ƙara mun kyauta sai na haukace kawai, sai na ga duk duniya ba wanda nake so sai annabi Muhammadu. Kai wani balaraban ƙauye da annabi ya bashi ya bashi ya bashi ya bashi, sai ya ce ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yuhdi bila ma la yakhafu faqatan. Kai ku musulunta, wallahi annabi sallama yana ba da kyautan da baya tsoron talauci. Ya ce duk duniya ba wanda zai ba da wannan kyautan sai Allah. Ya ce kai shi annabi yake so, baya bukatan Allah. Allah ya bashi talauci, annabi ya bashi kuɗi. Shehu Ibrahim, la ilaha illallah. Saboda jama'a, annabi ne ya koyar da cewa a ce ka ya taimake ka, ko ba ka ba ne? Wato wannan hadisin malamai 17 suka ce hadisin ingantacce ne. Zan kawo su kuma. In mutum yana ji ya yi karatu, ba muna social media ba, idan mutum yana ji uwarsa ta haife shi da jini ya iya karatu ya karanta, da Allah ya ce ƙarya ne. Sai kuma mu haɗa, sai ta haɗa, akwai shafin Sarki Zaki, mu haɗa can, sai mu zauna sai mu daddale. Amma zan ba da dalilai. Gwar sai wal hadis ma la yaqillu an 17 min al ulama al hadis. Malaman da suka inganta hadisin ba su kasa malami 17 ba. Malamai fa, ba malaman unguwarku ba, ba na garinku ba, na Abuja ba, ba na Najeriya ba, ba na Afirka, West Africa ba, ba na South Africa ba, ko ba wai na Afirka ba, ba na Asia ba, ba malaman iya wata alƙarya ba ko wani ƙungiya ko wata hanya ko wata ɗariƙa ko a'a, malaman duniya ne na hadisi. Daga ciki akwai Imam Tirmizi. Imam Tirmizi, wanda Imam Tirmizi in mutum yana karanta hadisi ya san waye shi a gurin tantance hadisi ingantacce da wanda ba ingantacce ba. Imam Tirmizi na ɗaya ya ce ingantacce ne, Ibn Majah ya ce ingantacce ne, Imam Dabarani, Imam Hakim, Imam Baihaqi, kai Annawawi ya ƙara karfa hadisin a cikin Al'askar, ya ce ingantacce ne, cikakken ingantacce. Alhafizul Munzir da Imam Zahabi da Imam Al-Haythami, Alhafiz Al-Haythami da Ibn Hajar Al-Asqalani ba wa ya kawo cikin Amal al-Askar ɗinsa, da Imam Suyuti da Imam Al-Munawi da Ibn Abi Hatim da Abu Zar'ata da Ibn Hibbana da Ibn Asakir. Wa'annan kaɗan daga cikin malaman hadisi mutum 17 suka ce hadisin ya inganta. Idan aka samu wani ya ce bai yadda ba, da Allah nashi za mu bi ko kuma na wa'annan malaman? A ƙwallo, ƙwallon bol ko alƙurra, ƙurra ƙwallo ko? Da Allah in akwai masana ƙwallo a nan, ina so in yi tambaya. Idan aka ce ga wannan tim ɗin sun ci ƙwallo guda 17, sai aka samu wasu suka ci wata tim 17, wayannan kuma suka ci biyu ko suka ci ɗaya, waye suka winning? Eh, mai ɗaya ma wani, na gode maka. To ga malamai 17 sun ce ya inganta. 17 fa, ko malaman duniya kuma, in mutum malaman hadisi kuma masana hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, dala nawa la ɗauka na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama?
Sa'an nan zan zo fa in yi tafsirin hadisin, har yanzu ban yi tafsirin hadisi ba tukuna. Ina ba da dalilai ne saboda mutum ya buɗe ya duba abin da na faɗa haka ne. Daga ciki Imam Ahmad ya rawaita da Imam Bukhari sun rawaita. Wa ma yuqawwi hadis, abin da ya karfa hadisin, ruwayatul ba'dha ala ba'din, shashin ruwayoyin hadisi suna ƙarfafa shashi akan shashi akan wannan hadisin. Imam Ahmad ya fitar shi a cikin Musnad ɗinsa, sifili na 4, shafi na 138. Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Tarikul Kabir, sifili na 6, shafi na 209. Sa'annan Imam Tirmizi ya kawo a cikin Sunan Tirmizi ɗinsa, juzu'i, ma'ana volume. Idan na ce juzu'i, idan mutum ba jin Larabci, ina nufin volume, volume 6, volume 5, ma'ana juzu'i na 5, shafi na 569. Sa'annan Imamun Nasa'i ya kawo shi shi ma juzu'i na 6, ma'ana volume 6, shafi na 168 zuwa na 169. Sannan Ibn Majah ya kawo shi a cikin sunan ɗinsa shi ma har yanzu a sifili na farko, ma'ana volume 1, shafi a 441. Sa'annan Ibn Khuzaima ya kawo shi shi ma a sifili na 2, shafi na 225. Imamu Hakim ya kawo a cikin Mustadrak ɗinsa, sifili na farko, shafi na 454 da 58. Sa'an nan ya ƙara maimaita shi, ya kawo shi hadisi na 707, sa'an nan 700 da 700 daidai. Sannan Imamu Tabarani ya kawo a cikin Mu'jamul Kabir, sifili na 9, shine volume 8, volume 9 kai, shafi na 30 daidai zuwa 31. Sannan ya kawo shi a cikin Mu'jamul Saghir, a Saghir ɗinsa, sifili na 1, shafi na 300 da ƙwaya 6. Sannan ya ƙara kawo a cikin Kitabu Du'a'i, sifili na farko, shafi na 320 daidai zuwa na 320 da 31. Da Abdu bin Hamidin shi ma ya kawo a sifili na farko, shafi na 147. Ibn Qani ya kawo a cikin Mu'jamus Sahaba, sifili na 2, shafi na 257 zuwa 258. Sannan Ibn Asakir ya kawo cikin Al'arba'in ɗinsa, Al'arba'in na Ibn Asakir, ya kawo a sifili na farko, shafi na 53 zuwa 55. Sannan an ƙara kawo a cikin Tariku Damashq, shafi na 6 zuwa shafi na 23. Wa'innan malamai kenan ya tawassalu bihi, suka yi tawassuli da shi. Wa haka asma'u sahaba allazi la yadillu abadan, ga sunayen sahabbai wa'inda su har abada ba za su bata ba, man la yadillu man yaqtadi bihim, wanda ya yi riko da su har abada ba zai bata ba har abada. Tawassuli bin Nabi sallama, sun yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon sallama na cewa sahabi kan nujumin bi ayyihim iktadaitum ihtadaitum, sahabbai na kaman taurari ne, kowanne kai koyi da shi ka shirya kuma za a kai ga nasara, ba za ka faɗi ba. Wannan sabon manzon Allah kenan, sabon manzon Allah. To jama'a, nan wannan makawun ya nemi taimakon annabi ko bai nema ba? Na'am, ya nema. Sa'an nan wa ya koyar da cewa a nemi taimakonsa? Annabi Muhammadu. Kuma aka yi a gabansa. Wato a nan idan ka ce a'a, ni ai taimakon Allah kawai nake nema, eh, gaskiya ne ka nemi taimakon Allah, amma da Allah da sahabin nan ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ya zo neman taimako wurin manzon Allah sallama ya taimaka a buɗe masa idansa. Annabi bai ce a ai ka je wurin Allah, ni bana da komai, ba zan iya taimakon ka ba, ko ba haka ba ne? Sai ce aka je wurin Allah, ni ba zan iya ba, ai ba a neman taimako na, ai Allah ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ko wai za sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Ba hadisin da aka dogara da shi ba kenan, da ayan Qur'an da aka dogara da shi, wanda wannan mun dagargaje shi tintintini, mun fede shi daga farko har wutsiya, daga kai har wutsiyan a tafsirin azumi, ko ba haka ba ne? Saboda iyaka na abudu ma abdu huwa Muhammadu Rasulullahi ne. Kai ne baka da karatun zaka gane. Kai, barin gaya maka a wani abu jama'a, bari ku fahimci wani abu jama'a musulmi. Wallahi tallahi karatu, kada ka karanta Qur'ani Ka karanta hadisi, ka karanta fiqihu, ka karanta balaga, ka karanta mantiki, ka karanta nahawu, ka karanta sarfu, ka karanta dukkan funun tarikh, ka karanta ijma'i, ka karanta ilmul usul, duka wayannan usulul hadis, usulul fiqh, usulul tafsir, duk ka karanta wayannan, ilmul jarh wa ta'dil, duk ka karanta asbab nuzul, duk ka karanta. Wallahi bai ishe ka ba sai ka san ilmu tasrif, ilimin hisabi, ilmul hisab. Dole sai ka hada da shi zaka iya shiga ko ina. Shi yasa har gaban gobe ina jinjina Maulana Sheikh Muhammad Haris radiyallahu anhu. Sheikh Malarisu abin da ya dora mu akai baye, dole sai ka yi karatu ne kana tare da shi, dole sai ka yi karatu. Ɗaya kenan. Sa'annan dole za ka yi aiki. Na uku shine babu tsoro, babu tsoro. Kana da gaskiya to ka zuba aiki kawai. Na huɗu shine ka san ilimin hisabi, ka san ilimin hisab. In ka san wa'annan to a sake ka duk inda ka je za ka iya tsayawa, za ka da kanka. A sake ka je kawai ko ina. Saboda shi yasa ba alfahari muke yi ba, amma in dai za a hura ne a yi magana, to ina muna baraba da kowaye a ɓangaren jinabin manzan Allah. Ba wai mun fi kai wani ba ma, balantana mu fi wani, amma dai akan annabi a ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kuma a gidanmu a ba a taɓawa kuma a kai. Saboda haka wannan tafsirin ilimin cikin hadisin kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne za a je gurinsa a san Allah. Shi ya baka labarin Allah. Baka san akwai wani abu wai Allah ba, baka san akwai wani Allah ba, baka san akwai wani abu wai tauhidi ba, baka san akwai wani abu da ake yi sallah ba, baka san wani abu zakka ba, baka san wani abu haji ba, baka san wani abu kyauta ko qur'ani, baka san shi ba. Fulani suna cewa bindo bindo, toɓɓoi toɓɓoi, dido dido. Malaisa yawa. Saboda haka baka san wani abu qur'ani ba, a gurin manzon Allah ka ji. Na'am? Eh. Shi annabi Muhammadu? To shikenan. Ya je mu dai Qur'ani ya ce mana ma kana Muhammadin aba adam da kuna kusa khataman nabiyina. Na'am?
Duk wanda yake da wannan ra'ayi yana kalubalantar sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan Idris wani wuce.
Dr. Jaki?
Ya ce duk wanda yake da wannan ra'ayi yana kalubalantar sa.
Eh, ayan iska ne.
Ba shi ne annabin ƙarshe ba, yana ma kalubalantar duk mai wannan ra'ayi. Duk malaman
Eh, to ba gashi yanzu mai girma gwamnan Bauchi ya kalubalce shi ma ba. Ya fito mana.
Ai wannan mutum gaskiya.
Allah ya sauwake. Ba sa tare da Annabi Muhammadu ne. Wallahi yanzu akwai wani abin da ke faruwa. Lokacin da aka kama mutum, lokacin da aka kama shi da farko, ga lokacin da aka kai mai sammaci, ina ce wahabizin ɗin nan sun tattaru sun je Bauchi ko? To yanzu da aka kama shi ba su je ba.
Ƙarshe ringa zagin su wannan mai.
Su je mana.
Nashi ne ta bayyana.
Na sani.
Wani ɗan izala baya son manzo Allah.
A haka suke. A akwai wasu, akwai majority.
Mafi yawa ba sa tare.
Asali sunna na Asali sunna ba in ya tashi Yana annabi babba dan
Na'am. Ya je shi ma. Dan babba. Na sani, na sani. Ai rikici ya balle tsakaninsu.
Eh, babba dan babba da yake cewa wai ya zai ce ma annabi babba dan babba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kan me zai ringa kiran annabi?
Eh, wai yana ƙarfafa ma wa yan dariƙa ne wai su ƙara san annabi. Ka ji daƙiƙi. Wai annabi babba dan babba, dalilin da rikici ya balle tsakanin Dr. Jaki da Musa Yusuf Asadus Sunna. Yes, ya barke sosai, sun yi ta sosai. Mun sani duk wannan abun mashhuri ne. Wai akan me zai ce annabi babba ne? Ba babba ne, wai manzala ba babba ne. Wai cewa annabi babba ne wai ƙarfafa ma yan dariƙa gwiwa ne. Mu dai alhamdulillah yan ɗariƙa duk duniya ta shaida cewa mu ne mutanen annabi Muhammadu. Mu ko nan ya ishe mu. Sa'an nan abu na ƙarshe da nake so mu fahimta a ciki shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato da Tajaki ya fitar da abin da duniya ta gane cewa yan ɗariƙa suna tare da annabi Muhammadu ne. Dalili shine ya ce baya neman taimakon Shehu Ibrahim Nyass, baya neman taimakon Shehu Tijjani, baya neman taimakon Shehu Abdul Qadir, baya neman taimakon Shehu Usman Dan Fodiyo. Haka ne?
Sai ya ce har ma sallallahu alaihi wasallama wai baya neman taimakonsa. A nan da Allah, me matsayin Shehu Tijjani a wurinsa? Kafiri. Ko ba haka ba ne a ƙidansa? Shehu Ibrahim fa, Shehu Abdulkadir, Shehu Usman Dan Fodiyo, annabi ma. Yes, ya baka ma'ana a layin su Shehu Tijjani, a layin ne manzala sallama yake. Mu kan alhamdulillah, mu alhamdulillah. To ai a layin su Shehu Tijjani yake, tunda da aka zo jerin gwano ta kai ta ƙasa aka fara, sai aka je bango. Kaga shi da kanshi ya tabbatar da cewa lalle Shehu Tijjani suna layin Annabi Muhammadu. Ka gane shi abin da yake nufi mummuna ne, amma kuma sai Allah ya juya shi, dole ya faɗi hakan dan a tabbatar da cewa ga matsayin Shehu Tijjani. Wannan ɓangare kenan. Abu na biyu shine hadisin nan abin da yake koya mana cewa ba wai kamun kafa da aiki ba ne. A'a, ba aiki ba ne, manzon Allah ne. In aiki ne, ka ji da kyau, ka ji da kyau, ka saurara, ka gane cewa wayanda ke magana da su idan su waras yake, suna kallon kowa. Na farko shine in aiki ne, to yana idar da sallan sai idan ya buɗe. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai yayi sallas kuma har yayi sallama, to ya idan bai buɗe ba? Bai buɗe ba, saboda ba shi ba ne, ba shi ba ne, annabin ne. Sai an ce, sai ce wa yad'u bi hadha du'a, sai kai irin wannan kalan addu'an: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadu nabiyyu rahmati ya Muhammadu. Annabi ne ce faɗa haka ba, ya Muhammadu. Yanzu in zaka tashi ka ce ya Rasulullah, sai ka samu wawi ya ce ma wai kai shirka.
Ai wannan magana da kake faɗa yau shekara 30 kenan Misali ya ji wani ɗan izala an faɗa irin wannan hadisi, kusan wannan hadisi.
Na'am. Allah ya ƙara masa lafiyar nisan kwana.
Suka ce kaza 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 tun lokacin farko nan haka.
Very simple. Allah ya saka da khairi. Saboda haka wannan kawai shine, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kamun kafa da shi har gaban goben jibin gata. Har ba za a ma gane matsayin annabi sallallahu tashin kiyama. Ko Qur'ani ya ce mana a wa min al-layli fatajad bi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbaka makaman mahmuda ya rasulullah. Kaga sallama yayi ta nafilfili, yayi ta nafilfili, da sannu Allah zai tare shi muqami na godiya. Wani muqami ne? Shine in an kira sallar sai ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tawassatu qaba at sayyidina Muhammad al-wasatu al-fajr wa ba'as maqam Muhammad allazi wa'atu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Maqam Mahmud din shine wannan ran tashin kiyama, shine ce ta manzo sallama, taimako da Annabi sallama zai wa duniya baki ɗaya yawmul arsat, ran tashin alkiyama. Saboda haka manzo sallama, ai annabi ya faɗa da abin da sauƙi, it's very simple, don't confuse yourself, don't confuse. Manzo sallama ya ce shafa'at yawmal qiyamati haqqun, ceto ran tashin alkiyama gaskiya ne. Wa man lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Wanda bai yi imani annabi sallama zai taimake shi ran tashin kiyama ba, baya daga cikin wanda Allah zai manzo annabi sallama zai cece su. Kuma ka sani, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka je lahira ba da annabi Muhammadu ba, wallahi sai ka tafi wuta. Ka kuskura ka je lahira ba annabi, wallahi tallahi wuta zaka tafi. Ba ruwan Allah da sallanka, ba ruwan Allah da azuminka, ba ruwan Allah da zakkanka, ba ruwan Allah da hajinka, ba ruwan Allah da tauhidinka, ba ruwan Allah da gaskiyanka, da karatun Qur'aninka, da hadisinka, da dangale wandanka, da gemunka, da annabi yake buƙata. Ka zo kawai da annabi Muhammadu. Wallahi in ka zo da annabi, duk rubabben kayan da ka ɗauko, wallahi tallahi Allah sai ya ƙyale ka kauce. Haramun alaihin naru qalbun ahabbahu, in sha Alfazazi. Duk zuciya take son annabi, to ba ita ba wuta, sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin sahabbai da suka nemi taimakon manzo Allah sallallahu alaihi akwai Uthman bin Hanifin, sahabin manzo Allah ne. Sannan akwai wannan makahon wanda ya tawassuli a gaban manzo Allah sallama, wanda annabi ya koyi masa da tawassuli din. Sannan wa in kanu mubtadi'ina, maulana yake cewa idan su yan bid'a ne, fa aina nadau asan taysarana qabla al-wusuli ila hadratil Mustafa sallallahu alaihi. Idan su sahabban nan da suka nemi taimakon manzon Allah sallallahu a gaban manzon sallama yan bid'a ne, to ina za mu sa kawunan mu ko sandunan mu ko kuma wani abun mu a gaban manzon Allah? In dai sahabban yan bid'a ne, su ma sun yi bid'a, to ina za mu je? Kaga babu inda za mu je kenan. Wai yazu billahi, Maulana Shehu Mudawar Jallahu nake cewa muna neman tsarin Allah tabaraka taala min haula al muntasibina ila dalalati wal bid'a, ga wayannan da suke ɗaura mutane akan bata da kuma bid'a. A Ala Maulana yake cewa ka ji kai sani ka saurara, naqtadi bi ashabi Rasulullah, mu yi koyi da sahabban manzon Allah, allazina tawassalu amamahum, wanda suka yi tawassuli a gaban manzon Allah, suka yi tawassuli da manzon Allah din. Ya ahbabu sayyidil khalqi, ya ku masoya shugaban halitta, mithlu asaril anbiya'i fadlan nabiyina Muhammad sallama, mithlu asaril anbiya, misalin wasu abubuwan annabawa, asar ɗinsu, gurabansu, ko wani abin annabawa, albarkacinsu, akwai irin na annabinmu? Akwai wanda ke da falala irin na annabi Muhammadu? Akwai? Babu. A Annabi Musa alayhi salatu wassalam da sauran mimatar ƙalu Musa wa ala Harun, da abin da alayen Annabi Musa da alayen Annabi Haruna suka bari iyalan gidansu, wanda tahmiluhul mala'ika, mala'iku ne suke ɗauke da su, wasu ne suke kiyaye su. E, kayan tarihi ne kawai, wani sanda ne, wani riga ne, wani ƙaho ne na Annabi Ismail, haka dai matrak alu Musa wa alu Harun tahmiluhul mala'ika, in ji Qur'ani, mala'iku ne suke gadin su, suke riƙe da su. La ilaha illallah. Fi sakinatun, fi sakinatun wa baqiyatun ma taraka alu Musa wa alu Harun. A'a, to ina na sayyidina Rasulullahi? Jama'a, annabi fa ya wuce yadda ake zato. Saboda haka mu masu neman taimakon Annabi Muhammadu ne, mu muna neman taimakon sayyidina Rasulullahi. Ya Rasulullahi, a taimake mu, muna buƙata. Yadda Annabi sallama ya koya wa sahabin, ya ce ka ce ya Muhammadu atawajjahu bika ila rabbi, to mu ma ya Rasulullah natawajjahu bika ila rabbika ya Rasulullah, ishfa lana ya Rasulullah, ya Rasulullah ishfa lana, nuhibbu ziyaratika, nuhibbu an nazuraka amamaka ya Rasulullah, nuhibbu alhajj wal umra, nuhibbu an naraka wa nazuraka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ما شيئا نحب فوقك يا رسول الله, جست قدرا فما أمامك خلق فوقك الله والبرايا وراء يا رسول الله. يا رسول الله نحب شفاعة، نحب شفاعتك يا رسول الله، نحب شفاعتك، نحب أن نزورك، أن نراك، أن نرى روضتك يا رسول الله، أن نرى مكان الذي أنت تخطب الناس يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم. كل بآمن وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai mu wadata nan ko lokacin sallah ya go, sai a kira sallah, sai mu yi addu'a, sai a yi sallah. Allah amfanar da mu, ya bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ya bar mu da annabi. Allah kar ban mu kadai fa, ba za mu iya ba. Shine kawai, shi ke kawai. La ilaha illallah, Allahu akbar kabira, Allahu akbar. Za mu tashi a tawassulu bi asarihi insha Allah in muna raye sati mai zuwa. Wahdahu la sharika lahu.
Alhamdulillahi, hujjoji, gamsassun hujjoji kenan aka saurara daga bakin Sheikh Muhammad Auwal Zaki Jos na neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama domin daƙile mummunar aƙidar Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da masu goya masa baya akan cewa wai ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda mafiya rinjayen malamai sun tafi akan cewa wannan magana ta Dr. Idris Dutsen Tanshi da ya yi tsagaga haka ba daidai ba ne ba, inda hatta a cikin malaman Izala sun tabbatar da cewa wannan maganganun da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya faɗa raini ne ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gaba ɗaya babu ladabi, babu ladabi a cikin maganan da ya yi a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa Ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.